Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Aliyu Asadullahi na marubuciya Ramla, wacce aka fi sani da Riyal Mai Dambu. Wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dausayi TV, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Aliyu ya shigo yana yi wa Buhari faɗa akan fita da Kamil. Inda ya ɗauki kayanta zai watsar, mama ta ce ya ajiye mata. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Ka ajiye mata kaya, in ji mama. A kan me? Tun ƙarfe 4 ta fita yarinyar nan, bata dawo ba sai yanzu. Yanda ya dage yana masifa, abun ma abun dariya. Kuma abun dariya yake ba kowa. Bai iya faɗa ba kuma bai iya ɗaga murya ba. Kuma bai da abokin faɗa tun tasowar shi. Shi yasa yanzu haɗuwar shi da Buhayya abun kamar yaro. Kuma na ƙara ganin ku tare sai na karya ƙafarki, ya faɗa da ƙarfi. Kamar yadda kake da damar auren mata huɗu, ita ma haka take da damar aure. Don haka kar na kuma jin kana faɗa akan samarinta, tunda ba aurenta za ka yi ba. Ta faɗa tare da tsare shi da idanuwa. Fita ya daga cikin gidan ya nufi gidan shi. Tunda ya fita nake kuka saboda ƙiri-ƙiri daɗin Anis yake neman hana ni shan iska. Tunda gashi yana tare da matan shi, ni ce kawai ya sa ni a gaba. Ban isa na yi samari ba, haka kawai ya sa ni a gaba. Ga ƙanwar shi da matar shi, ban isa na yi motsi ba. Na haka na sha kuka, duk da haƙurin da mama take bani bai sa ni na yi shiru ba. Ƙarshe na tashi na shiga ɗaki na kwanta. Kwanciya ne domin mun yi sallah a gurin da muka je, kuma ba wani waje ba ne sai gurin ƙanwar mai martaba Hajiya Rumaisa, uwar gidan Galadiman Kano. Matar ta yi min alkhairi mai yawa, sai dai har muka fito bina suke da ido. Tunda ya shiga ɗakin shi yake safa da marwa, sai mita yake tare da wasiƙar jaki. Kamar ya daki iska. Yana cikin wannan yanayin da tashi ta shigo sanye da rigar shi. Kallon ta ya sannan ya ce mata, "Fita, bana son damuwa." Cike da mamaki take kallon shi, za ta sake magana ya buga mata tsawa. "Na ce ki fita." Da sauri ta fita daga ɗakin, kayanta ta ɗauka tare da saka ta fita daga gidan. Ina kwance na ji an saka mun duka, tashi ne zaune ina yatsa na fuska na. "Don ubanki, me ya haɗin ki da mijina?" "To me ne kuma na da mijinki? Au tambayar da ne mai kika dawo da shi? Dan ya baki aiki a kamfanin shi, ya kuma baki katuwar mota, ya saya miki kayan alfarma, wato shine har zaki yi gogayya da matan shi ko? Wallahi sai ne miki duka." Ta kuma nufo kaina za ta dake ni, wani irin tsoro ne ya kama na tashi tare da sauka daga gadon. "Na Allah ki haƙuri, ni bana son faɗa." Cikin tsawa ta ce min, "To wallahi sai na dake ki, sai na ji miki ciwo don ubanki yau ɗin nan." Ta rufe ni da duka tana haɗa kaina da bango, ihun da nake yi ne ya sanar da mutanen gidan abin da yake faruwa. Da sauri Anty da ta ƙwace ni tana ture ta. "Wannan wani irin hauka ne?" ta faɗa da ƙarfi saboda ranta ya yi mugun ɓaci tana huci. Shigowar ma bai sa ta haƙura ba, sai ci gaba take da shirin duka na. Kiran shi aka yi yana dafa da goshi. Ɗaukar waya yana tambayar ta, "Lafiya? To ka zo, ga matarka nan za ta kashe 'yar mutane." Bai gama jin saƙonta ba ya kashe wayar ya nufi cikin gidan. Ana jan Natasha tana ƙoƙarin janyo ni. "Sake ta ta ci gaba da dukanta." Ya shigo tare da zuwa gurina. Duk ta haga min riga. Tura ni ya gabanta yana neman Tura ni ya gabanta ya ce, "Ga ta nan, ki ci gaba da dukanta, kin ji?" "Dan Allah ka yi haƙuri. Kar ka tura ni, duka na za ta ci gaba da yi." "Ta dake ki, ai ga ta nan, ga ki kuma. Ba rashin kunya kike ji ba, ga ta ki dake ta na ce." "To wallahi ta ci gaba da shige maka sai na ci ubanta," ta faɗa tana barin ɗakin. Zama ne tare da fashewa da kuka, na rasa me zan yi na ji daɗi a rayuwata. Na Allah ku bari na tafi nima dangina, na tafi neman dangina, na gaji da wannan wulakancin, kowa burin shi ya dake ni, ban san me na tsare musu ba, na faɗa ina kuka. "Kuma wallahi idan na ji baki a gidan nan sai na karya ƙafarki, sannan zan zuba jami'an tsaro na ga ta inda zaki bar gidan nan, mara kunya kawai," ya faɗa yana barin ɗakin. Bai iya tashin hankali ba, shi yasa ake ganin halin shi da Buhayya ɗaya ne. Haka na kwana a tsorace, washe gari na shirya, gefen bakina ya yi ja. A hanya muka haɗu, kallo na yayi sannan ya ɗauke kanshi na shiga mota. Mutumin nan kafin ka ce me ya riga ni isa kamfanin. Ina shiga na samu ofis ɗin a rufe. Dan gadara sai da ya gama duba jama'ar shi yana zuwa ya same ni sanye da zumbulelen hijabi. Ta wutsiyar ido ya kalle ni. Yana shiga na bi bayan shi, kallo na yayi sannan ya kalli inda nake tsaye.
Ki tafi sai na neme ki. Ka yi haƙuri. Me aka yi da kike bani haƙuri? Sa Aliyu, ba zan kuma ba, don Allah ka yi haƙuri. Na ce ki fita ko? Hawaye ne ya zubo min ina kallon shi, haka na juya na fita ina kuka. Da abokan aiki na sai tambaya ta suke. Ina kuka ina fita na nufi gida. Na sha kuka a hanya kafin na isa. Tunda ta roƙe shi ya ƙi kula ta, yana jin haka a ran shi, amma zunzurutun ya ji haushin abin da ta yi mishi ya dakatar da ita. Kasa taɓuka komai ya kuma rasa gane dalilin da yasa yake jin haushin kowa. Na haka ya shiga cikin kamfanin yana zagayawa kamar wani wanda aka dake shi. Haka ya tai musu masifa kamar me. Haka ya dakatar da mutane. Ƙanin Bashir da yake aiki a kamfanin ne ya kira Bashir ya gaya mishi, dan Allah kai mishi magana, sai dakatar da mutane yake saboda ya dakatar da sakatariyar shi. Kashe wayar ya can sai ga Bashir har cikin ofis ɗin shi. Ya gan shi dafa da goshinsa. Lafiya kake ta dakatar da mutane? Hauka na yi, amma wallahi kana da matsala me? Bashir, ya zan yarinyar nan za ta haukata ni. Na hana ta kula samari amma kamar zuga ta nake yi. Jiya tun ƙarfe 4 ta fita da wancan ɗan iskan yaron da ya so ya yi mata fyaɗe, amma dan iskanci yarinyar nan wai shi take kulawa. Wai to kana son ta ne? Ƙura mishi ido yayi kafin ya ɗage ya ƙara dafe goshin shi. Idan na ce ina son ta na yi ƙarya, idan na ce ba na son ta kuma na ƙwari kaina. Ina son kawai yanayinta. Zancen dai kana son ta kawai za ka yi. No, ƙarya kake wallahi, son ta kake yi. Haka suka shiga musu kafin suka tsayar da magana. Murmushi Bashir ya kafin ya ce mishi kana son ta. Ni ba na son iskanci, babu wani maganar soyayya. Sannan idan ka duba yarinyar nan ba ta da asali. Ta ina zan fara neman danginta? Dan Allah ba na son magana da za ta saka ni cikin damuwa. Ka ji tsoron Allah, rashin dangi ba zai hana ka aure ta ba. Kawai sai dai idan akwai wata manufa. Amma ai yarinyar ta yi a rayuwa, don haka kawai za ka ƙwari kanka tunda kana son ta. Shikenan ka bar wannan maganar kawai. In kuma baka son ta to ka bar masu son ta so ta mana. Haɗe hannun shi yayi da haɓar shi yana mai jijjiga kan shi. Baya son ya ji an ce ya bar masoyanta su ci gaba da zuwa gunta. Ina tsoron matsalar gidana ne. Tsoron Natasha ko kuma Baruka. Yarinyar za su zalunce ta domin kuwa ba ta iya ƙwatar kanta. Wallahi wannan shine karo na biyu da suke dukanta, ko ma in ce ya fi biyu. Ikon Allah, ita kuma haka take sai ka ce jaka. Ta ya zan zauna mata suna dukana ba maza ba, in ji Bashir. Banda Buhayya duk sai ranka ya ɓaci. Mace har mace, amma wai waccan 'yar Natasha da kake gani wai ita ta fasa mata baki. Ya faɗa a sanyaye. Kai ne za ka koya mata, bari na gaya maka. Idan har ka fara nuna mata kana son ta, za ta iya tsayawa domin su yi faɗa. Sannan idan ka daure ka nuna mata, to kuwa za ta iya jajircewa. Domin kai ne kake ƙara zamar da ita haka. Baka nuna mata kana son ta ba, sannan kuma matanka suna ta hauka akan cewa son ta kake yi. Ni dai na gaya mata ka koya mata yadda za ta jajirce a kanka ta kuma ƙwaci 'yancinta. Kuma fa haka ne, to shikenan na gode zan gwada. A haka suka ajiye maganar. A hankali zaman gidan ya fara gundura ta saboda kuwa daga Natasha har Mabaruka kamar su cinye ni. Kullum ina ƙunshi a ɗaki har bana son mama ta fita. Haka zaman mu ya kasance babu daɗi, shi ma kuma mai gayya haka zai taimun mita a waje. Bayan wata 2 aka fara shirin sallar layya, inda muka fara shirin tafiya Tankara domin ana sallah da sati Natasha za ta tare. Ana jibi sallah Alwani suka zo da mamansu. Masifaffiya kamar jira take na yi laifi ta hauro min. Don haka sai na daina zaman cikin gidan, ina gama girki zan fita, a nan muke haɗuwa da Alwani mu ta hirar mu. Ranar Juma'a bayan an dawo masallaci ni da Alwani muka nufi bayan gidan. Ashe ya hango ni, ina zaune sai ga kiran shi, ki same ni a mota. Yaya ina zuwa, na miƙe zan tafi. Zauna. Aliyu ne yake kira na. Zauna na ce, idan ya matsu ya zo ya ɗauke ki da kanshi. Shiru ne tare da zama kaina a sunkuye, can ya kuma kira na. Ki fito ko na zo? Yallaɓai sai dai ka zo amma honi ban ƙarasa ba na ji an buga mini tsawa. Saboda jin zan ambaci honi a cikin wayar. Kallon shi ne tare da maraice fuska, cewa ya karki damu.
Ina tare da ke, ina matuƙar ƙaunar ki. Kawai sai ganin mutum muka yi a tsakiyar mu tare da ɗago ni ya haɗa ni da jikin shi. Da sauri na ɗago kaina ina kallon shi. Ka kiyaye ni, ka fita hanyar abin da nake da iko da shi. Wallahi na kuma ganin ki a tare da shi sai na saba miki. Mu je. Ya riƙo hannuna. Za mu tafi Alwani ya riƙo hannuna. A fusace ya juya tare da cewa baka da hankali, ko ban gaya maka ita ɗin matata ce ba? Ita matar da zan aura ce, kai kuma kana da matanka har biyu. Ka yi mata adalci kenan? Don haka da ni da Buhayya mutu ka raba, kuma da ni ta dace ba da kai ba. Faɗa ne ya kaure a tsakaninsu, daga Aliyu, Asadullah har Harwani faɗa suke yi tare da ɗaga murya. Daidai shigowar Kamil gidan, yana zuwa bai yi wata wata ba ya jawo ni ya bar su da hayaniya. Sai da suka ji ƙaran hon ɗin ya jiyo yana tariya tare da bincikar motar yana ɗaga musu hannu. Fita muka yi zuwa gidan Hajiya Rumaisa, a nan muka wuni har dare. Matar tana murna ta rasa inda ma za ta sa ni. Da fatan za ki auri yaro na. Sun kuyar da kaina ne tare da cewa Allah ya tabbatar da alkhairi. Kina mun kama da Fulani Asma'u. Allah sarki, ni a Tankara aka haife ni kuma mahaifiyata ta rasu watannin baya. Ayya, Allah ya gafarta mata, sannu kin ji ta faɗa min. Haka muka wuni, lokaci zuwa lokaci yana kallo na yana murmushi har zuwa lokacin da mahaifin shi ya dawo daga aiki suka fita tare. Wannan wace irin masifa ce? Akan me za a kawo mana masifa cikin gidanmu? In ji maman Halwani. Gani yadda take bala'i babu wanda ya iya motsi ya sa shi miƙewa ya fita yana mai bin diddigin layinta har ya samu location ɗin da take. Ya nufi Maitama, bai tsaya ba sai ƙofar gidan. Yana isa yi wa security ɗin gidan magana akan a kira mishi ita. Ina kicin aka ce wai ana kiran Buhayya. In ji Asadullahi Shamaki. Da sauri na wanke hannuna na ɗauki wayata na lulluɓe kaina da mayafi. Ina fita ƙofar gidan yanda ya zuba min ido ban san lokacin da jikina ya fara rawa ba. Yallaɓai, ka yi haƙuri. Buɗe min ƙofa ya na shiga, sannan na shiga muka bar gidan. Matsar ƙwalla na fara yi, a fusace yake, amma ganin tun bai mun magana ba na fara hawaye ya sa shi dariya a ran shi. Muka isa wani gidan shi da yake Gwarinpa. Tunda muka shiga security ya rufe gidan, sannan ya nufi hanyar gidan. Yana shiga ya zauna tare da ɗaura kafa ɗaya kan ɗaya yana kallon yadda nake raɓe-raɓe. Ka yi haƙuri yallaɓai. Banza ya da ni yana kallon yadda nake murza yatsuna. Ga abin dariya ga abin haushi. Na zage ki ne? Amma ka yi haƙuri ba zan kuma ba. Taɓe baki ya tare da kunna TV. Wato burinki shine ki haɗa samari a yi ta firgima a kanki ko shine farin cikinki? A'a wallahi ba haka ba ne. Ba haka ba ne to me? Ba na kira ki ki zo ba, me yasa baki zo ba? Yallaɓai, yallaɓai me daga an magana yallaɓai. Matsar ƙwalla ne tare da cewa ka yi haƙuri shi ya hana ni zuwa. To da na zo shine kika bi mutumin da ya so ya miki fyaɗe? Fyaɗe? Na rufe baki na, hawaye na zuba daga idanuwana. Yallaɓai, me na yi mishi? Ɗaga kafaɗa ya tare da ci gaba da abin da yake. Ki tambaye shi mana, ba saurayinki ba ne? Ya faɗa yana taɓe bakin shi kamar ba shi ba. Zama ne a gurin na fashe da kuka. To me na mishi da yake neman keta min mutunci na? Me na tsare mishi? Me yasa kowa yake harin darajata? Kuka nake sosai kafin na ci gaba da cewa kai ma ba ka taimaka min ba ne? Saboda Allah jikina kake so? Me a jikina da kuke buƙata? Me ya rage da kuke son ya sa ni kuka ya sa ni a matsala ne? Matanka su dake ni, kowa ya wulaƙanta ni, me yasa ba ni da daraja? Takowa ya ɗaga ni yana kallon yadda nake kuka. Ya ce no, ba zan kuma taɓa ki da sunan wani abu ba. Idan kuma na taɓa ki to sai dai inda kalmar aure ne, in dai kika ga hakan a tare da ni. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa